Ministan ƙasar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya sauka a ƙasar Amurka a birnin Washington. Sannan kuma ya gana da mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Amurka a wannan birni na Washington. Sai dai al'umma na dasa ayar tambayar cewar, to tunda ƙasar Nijar ta kori ƙasar Amurka daga cikinta, sannan kuma ta yanke alaƙar soji a tsakaninsu, me kai Firaminista ƙasar Amurka? Wannan ziyara da Firaministan ƙasar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya kai ƙasar Amurka, za a iya cewa ba ta rasa nasaba da tattauna yadda za a kwashe dakarun sojojin ƙasar Amurka guda 1000 da ke jibge a wani sansanin yaƙi na Amurka a ƙasar Nijar. A yanzu haka dai ita ƙasar Amurka ta amince za ta kwashe sojojinta fiye da 1000 da suke a jibge a wani sansanin tashi da saukar jiragen sama marasa matuƙa mallakin ƙasar Amurka da yake a ƙasar ta Nijar. Tun da fari ƙasar Amurka da kanta ne ta kashe kimanin kuɗi dala Amurka miliyan 100 wajen gina wannan sansani na jiragen sama marasa matuƙa waɗanda take amfani da su wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel.
Sai dai a wani rahoto na daban kuma ya bayyana cewa duk da korar sojojin ƙasar Amurka da ƙasar Nijar ta yi, to ƙasar Amurka ɗin da ƙasar Nijar za su ci gaba da gudanar da dangantakar diflomasiya da kuma tattalin arziki a tsakaninsu.